Gina al'umma mai makomar bai ɗaya ga dukkanin bil'adama. Har kullum ina tunani akan ina ɗan adam zai tafi. Idan da zan iya tsayar da lokaci da na kwance ɗamarar mutane, ta yadda zan hana su cutar da kansu da sauran mutane. Idan hakan bai gamsar ba, zan ba su furanni da abin sha. Idan da zan iya kawar da cututtuka da raɗaɗi, da na jiɓinci dukkanin rayuka, ta yadda za su kasance cikin tsaro da ƙoshin lafiya, ta yadda masoyansu za su daina damuwa. Idan hakan bai gamsar ba, bari na miƙa imanin hakan ga sauran jama'a. Idan da zan iya samar da hanyoyi da na shigar da cinikayya da kasuwanci yankunan tsaunuka, na sauya yanayin ƙeƙasasshiyar ƙasa zuwa dausayi, ta yadda mazaunan wurin za su samu ƙarin zaɓi. Idan hakan bai gamsar ba, to, bari na fitar da su zuwa yankunan duniya masu faɗi. Idan da zan iya ratsa cikin lokuta da wurare, da na ziyarci mahaifar dukkanin wayewar kai, don ganin taurari da ke haskaka mutuntaka. Idan hakan bai gamsar ba, bari na sada su da zamani na gaba, domin kare mabambantan wayewar kan bil'adama. Da ina da fika-fikai, da na ziyarci sassan duniya masu faɗi, domin nemo ƙarin wuraren rayuwar bil'adama. Sai da na waiwayi doron duniya, sai na ga bai wadatar ba. Idan ba za mu iya kare gidanmu na yanzu ba, to ta yaya za mu kare na daban yadda ya kamata? Na kutsa cikin tarihi har na kawo nan wurin. Na nazarci abubuwan tarihi na da da na rayuwar yau. Na kuma hangi makoma ta gaba. Bisa ƙaunarmu ga kowa da ƙwazon neman samun ci gaba, za mu kai ga wanzar da zaman lafiya da kuma lumana da gina al'umma mai makomar bai ɗaya ga dukkanin bil'adama.